Ko Bahaushe ne mara kirki DP1, ko mugun Bafulatani ne DP1, ko mugun Babarbare ne DP1, sai tun kuɗo ta cikin waɗanda suke neman ta, suka daddatsa ta.
Inna lillahi wa Inna lillahi.
Ya zo ya ta hauka, ya samu wani daga Najeriya, watakila daga university ta Jos, shi ya je ya yi ƙaryar, wanda ya taɓa zagi Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo, wanda mun ja hankalin gwamnati muka ce, don mai san alheri kada ya yarda da maƙaryaci, balle ma a sa maƙaryacin a ce ya jagoranci INEC. Rabbi sallim sallim. Kuna iya ce ba mu faɗi gaskiyar ba?
An sha faɗa.
Kuna iya ce shugaban ƙasa bai ji ba? Kuna iya ce mataimakinsa bai ji ba? To, ina Nana ta roƙo. Kasada ba kyau. Shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, kasada ba kyau. Wanda ya je ya yi mana ƙarya a Amerika ya ce, mu musulmi wai muna yi wa Kiristoci kisan kiyashi, Allah ya isa. To in za ka faɗi, faɗi gaskiya. Komai ta ja maka. Gidan rediyon Faransa ya fito da bayani ko shekaran jiya ko shekaran jiya wacan, ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi zama, ta ce wanda ya je ya ce musulmi na kisan Kiristoci a Najeriya ƙarya ya yi.
Haka.
Suka ce ba da ka suka yi ba, sun turo tawaga mai bincike, ta bincika ta kai musu, sun gane Trump da ya yaudari da maganar munafikin Najeriya da ya je musu ƙarya, suka ce sun gane ƙarya yake.
Alhamdulillah.
To, ko gwamnati ba ta son ta ji, to mu talakawa ma mun ji.
Haka yake.
Da na ce ku yarda da shi, yanzu na da wata ladamar cewa dan me na faɗi wannan?
A'a, gaskiya ta bayyana.
To Trump ya zo ya ƙarya, wai zai zo ya ƙi Najeriya. Oh, wai ya jeho wani makami, wai ya zo ya sauka a jihar Sokoto. Na ce ƙarya yake. Na ce inda gaskiya ce, ƙasashen duniya da mu da Amerika ba iyakar ƙasarmu ɗaya ba, da wani ya ga makamin ya ratsa ƙasarsu. Shugaban Nijar ya ce ƙarya yake, dai ba mantawa ne ba. To yau Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙarya suke yi. Har akwai wani shugaba na Izala na tare da mu da ya ji a Abuja, na ce Trump ƙarya yake. Ya ce malam, kar ya bari Trump ya zai shafe mu. Ya ce shafe ka dai. Na san shi kuma in ka ji jan aya a gunsa da fulla-fullar wasali, ashe ta gina ne, amma fa ya tuba. Allah ya yafe mu da.
Amin.
To ƙaryar Trump da munafikin yaransa da ya mana ƙarya, na ce gwamnati kar ku sa wannan ya jagoranci INEC, bala'i ne. Maƙaryaci baya shiga aljanna. Shi ɗin kuwa baya son Najeriya, so yake a tada fitina. Allah ya mayar da fitinarsa kansa. Allah muna roƙonka ka taimaki shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, yadda na san shi da karɓar shawara, dan Allah shugaban ƙasa ka karɓi shawarar gaskiya. Wallahi tallahi ni masoyinka ne, kai masoyina ne, kuma akan musulunci ba akan yare ba. Lagos daban, Jingir daban, garinmu ma ba ɗaya da kai ba. Amma wallahi ina roƙa maka Allah ya taimake ka. Allah ya sa gwamnatin Muslim Muslim ta sake ci. Allah ya ba mu haɗin kan shugabanninmu Ahmad Bola Tinubu da Kashim Shettima da sauran managartan cikin gwamnati. Allah ya sa a siyasar su ta sunan siyasar su ne APC, Allah ya sa tun da kun dangana da musulunci, Allah ya sa mai nasara. Mu saboda musulunci muka ce Muslim Muslim.
Ko na ce APC, APC. To, nawa shugaban ƙasa addu'a ko? Mai kyau ko? To, duk ministoci da sauransu, ina muku addu'a. Wanda bai gane ba, Allah ya sa ya gane. Jama'a, ina son gaya muku, mu ƙara godewa Allah. Allah ya mana kiyayewar hankalinmu, ya haramta mana shan giya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai bayani na Alƙur'ani ya bayyana cewa kullu muskirin khamr, da Alƙur'ani kullu khamrin haram. Shan giya ya halatta? To, wayansu ƙungiyoyi wai ana aiko a ofis ɗin, muna so zami da Allah a yi wa'azi akan laifin ƙwaya mai bugarwa, laifin wiwi mai bugarwa. Ta ce ai tana da uwarsu. Ummul khaba'is na kayayyakin shaye-shaye sunanta mai giya. Mashaya giyar Najeriya, ku daina sha, tana haukata hankalinku, ko kuna gwamnati ko kuna talakawa. ‘Yan ƙwaya, ku tuba ku daina shan ƙwaya, tana muku katsalandan a hankalinku. ‘Yan shan zakami, ku daina shan zakami, ta mayar da sashin ‘yan ɗariƙa masu shekaru suna ɗamara suna jira tsalle a taro, ba sa jin kunya. Al'imanu wal haya'u ƙurana. Ku daina shan giya, ku daina shan ƙwaya, ku daina abin nan, ya ku mashayanta. Jama'a, mu ma mu ƙara roƙon Allah ya kare mu, ya kare ‘'ya'yanmu, ya kare matanmu daga shan giya da ƙwaya. Ubangiji, ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka ba mu rinjaye akan kafirai da fasikai da munafukai. Allahumma munzilal kitabi wa mujri sahabi wa hazim al ahzabi ahzim al kafarata wal mulhidina waj'al tadbirahum tadmiran alaihim. Zan wa Sheikh Yusuf Sambo addu'a ta musamman.
Allah.
Wallahi tallahi, wannan malamin Allah ya nuna wata daraja tasa a makon.
Allahu akbar.
Wallahi masu ɗaukan labarai na ƙarya da mutum bai yi bincike ba ya faɗa, sun kashe wata musulma a Marabar Jos.
Haka yake.
Daga Kaduna, haka siddan akan ƙarya. Ta fito daga gidan mijinta, ta nemi izinin za ta tafi. Da ta zo gurin muhadara da za a yi, malaman makaranta ce, ba irin matan banzan nan ba ne yan bori. Sai kawai ya zo suka ce, ta ce ina ake yin muhadara? Sai suka ce wataƙila wannan masu sata ‘ya'ya ne. Sai wani ya ji ga masu sata ‘ya'ya, sai duka fa. Mai anguwa ya ce ku ɗauke ta ku kai su caji office, kar su kashe baiwa Allah. Aka kai ta. To ko in ya mure ne DPO ko Bahaushe ne mara kirki DPO, ko mugun Bafulatani ne DPO, ko mugun Babarbare ne DPO. Sai tun kuɗo ta cikin waɗanda suke neman ta, suka daddatsa ta,
Inna lillahi wa Inna lillahi wa
suka kashe ta, suka ɗau babur suka sa a kanta, wai fa.
Haka ne malam, suka kona.
Wuta ta cinye ta.
Inna lillahi wa
Allah ya sa iyakacin wutar da za ta taɓa ta kenan. Allah ya mata rahama.
Amin malam.
Allah sa ta yi shahada.
Amin malam.